Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya tare da saurara, muku fatan alheri. Yau muna ɗauke da wani sabon labari, labarin da muke ɗauke da shi. Ku gyara zama domin jin shirin da za mu kawo muku a yau. Gwamnatin ƙasar Mali ta soji ta zargi ƙasar Ukraine da kama ma 'yan ta'adda na yankin Azawad, 'yan tawaye na yankin Azawad, wajen da sun kai yaƙi da sun kai wata fafatawa da sojojin haya na Wagner. Gwamnatin Mali ya ce sojojin ƙasar Ukraine ta kama ma waɗannan 'yan tawaye wajen ba su bayanan sirri da sanin wace makama ce, wace manufa ce da sojojin Mali da kuma na haya na Wagner suke da wajen da sun kai ja daga da wannan sojoji na haya na Wagner da kuma sauran sojoji na ƙasar Mali, inda daga ƙarshe sojoji 'yan tawayen na Azawad suka ci nasara ga wannan sojojin haya na Wagner, kamar yadda dai wannan labari ya zaka muna. Wannan dai yaƙi ne tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha, wajen da ita ƙasar Ukraine take yin wannan aikin domin yaƙar ƙasar Rasha. Ƙasar Ukraine tana yi ne domin yaƙar ƙasar Rasha, kamar yadda labari ya zaka muna. Ita dai ƙasar Rasha ta ce ƙasar Ukraine ba karon farko ne ba wajen da take yin wannan domin ta yaƙi sojojinta na haya wanda take aikewa ƙasashe na wasu ƙasashe na Afirka, inda wata ƙasar, ina ganin ƙasar Syria ce, wannan sojoji na Wagner na haya na Rasha, inda ƙasar Ukraine ta samu nasarar kashe su. Wannan kuma a yammacin ƙasashen Afirka karon farko ne da wannan lamari ya faru a ƙasar Mali. Menene ra'ayinku? Wani fata kuke ma ƙasar Mali, ko kuma wani hasashe kuke yi dangance da wannan zargi da kuma ƙasar Mali take ma ƙasar Ukraine na cewa za ta yanke duk wata hulɗa da dangantaka ta hanyar diflomasiya da ƙasar Ukraine? Fata alheri zuwa gare ku.